العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، abokan zamana a wannan teburi kuma malamaina, 'yan uwa musulmi da ke wannan wuri da waɗanda ke jin mu a nesa, duka mun yi farin cikin saduwa da ku a wannan rana, kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Hakika, kamar yadda na ambata jiya, wannan zama namu a yau zama ne wanda kila aka yi niyyar za a koma bibiyar abin da malaminmu ya karanta mana jiya kan al'amarin waƙafi da ilimi. Kafin wannan, ina son in ƙara jinjina ga 'yan uwanmu musulmi, musamman waɗanda ke wannan masallaci na Annur. Alhaƙiƙa muna farin ciki da ku. Daga nesa muna ganin abubuwan da kuke yi, muna jin daɗin wannan, kuma muna ƙare muku addu'a, Ubangiji Allah ya ƙarfafa ku. Kuma wannan zama da kuka yi Abuja da wannan aiki da kuke yi Abuja, babu shakka aiki ne wanda ya kamata mu da ke nesa mu yaba muku, kuma mu roƙe ku kada ku gaji, saboda idan kuka gaji, abin da zai biyo muna baya ba za mu ji daɗin shi ba. Saboda haka ku daure kuma ku yi ƙoƙarin ganin cewa sauran 'yan uwa musulmi kun zaburar da su kuma kun taimaka musu, sun tsaya tare da ku, sun wakilci al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga ganin cewa wannan gari ba a bar ma wasu shi ba domin su yi abin da sun ga dama. Allahumma illa kowa in ya gama aikin shi, to yana yiwuwa zai koma gida, ko kuma zai yi ya zauna nan kuma ya raba ƙafa da nan da gida. Abin da dai muke roƙo, Allah shi muku jagora, Allah ya muku kyakkyawan ƙarshe, shi muna gaba ɗaya, kuma ya sa aljanna ce makomanmu. Na san idan lokacin sallah ya yi za a so a dakatar da karatun nan, kuma dama jiya ni sharhi ne zan yi akan karatun malam, kuma a yau ɗin nan insha Allah abin da nan murada kenan in yi, domin kawai ƙari akan abin da ya ambata, domin bai ma kai ƙarshen lakcar tashi ba aka dakatar da shi. To shi dai al'amarin zakka da waƙafi da yake na daga cikin abin da ya taho da mu daga Sokoto da Kano muka zo nan Kaduna don mu tattauna da shugabannin wannan masallaci da kuma wato sauran masu ruwa da tsaki cikin wannan tahiya ta harkar da ta shafi dawo da al'amarin zakka da waƙafi. Wani malaminmu da ake ce ma Dr. Abdulkadir Shashi yana cewa shi al'amarin zakka da waƙafi wasu abubuwa ne guda biyu waɗanda da za a yi amfani da su yadda ya kamata, to ba talauci ɗaya za su magani ba, bal bisa ga tarihi za su taimaka mu gwamnati wajen yawan rage mata yawan kashin kuɗi da kuma ɗauke mata azama mutane haraji na babu ji babu gani. To sannan kuma zai ba da dama ga samun ci gaban tattalin arzikin al'umma tare da kuma yin adalci wajen rabon dukiyar ƙasa. Babu shakka halin da muke ciki yanzu, al'umman musulmi da gwamnatoci da ɗaiɗaiku mun bar wannan tsari mun je nema ne wani wuri inda ba za mu samu ba, kuma ba mu samu ba, kuma har zuwa yau.
An waye gari ba mu can ba mu nan, kuma sannan muna cikin ɗemuwa. Shi yasa aka ganin kullum gwamma jiya da yau. Duk wanda a wurin ga ya san in ana maganar zaman lahiya, in ana maganar arziki, in ana maganar soyayya, duk wanda a wurin ga masu irin shekaru na sun san gwamma jiya da yau. Saboda haka yanzu musulmi sun bar hanyar Allah, sun biɗi yadda wasu waɗanda ba su yi duniya ba balle su yi lahira. An kuma je buƙata ba ta biya ba, balma an ƙara durmuya cikin tashin hankali da masiba. Allah ka tsare mu. Halin da ake ciki yanzu, ana da matsalolin da al'ummomi suke damuwa, musamman al'ummomin da suka ce mu musulmi ne. An samu matsalar rashin aikin yi, an samu matsalar abin da mai ake ce masa talauci ƙaruwa ɗaya ke yi. A yanzu nan ma a Najeriya da National Bureau for Statistics ta ba da statistics ta ce multidimensional poverty na Najeriya yana 60 something percent. A cikin 60 something percent, in ka yi sama da Kebbi ka dangana da Maiduguri, yana yawo tsakanin 87% zuwa 97%. Sannan kuma an wayi gari ga gwamnatoci kullum kamar waɗanda an kawa baki. Tsarinsu kullum sai an ɗauko abu mai kyau wajen yi ne, sai ka ga kasa gane menene ya taɓa ƙwaƙwalwar al'umma. Cin hanci ya yi katutu, rashin tsoron Allah ya bibi al'umma. An wayi gari yau matsalolinmu na kiwon lahiya da ilimi da malam ya ambata, hatta da zamanmu na lahiya abin ya karamta. Jama'a, yana da kyau a gane cewa zakka da waƙafi wasu abubuwa ne guda biyu waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin ikonsa ya ƙaddari za su iya faɗaɗar da ilimin al'umma, kamar yadda malam ya faɗa a jiya. Sannan kuma inda an ka fito sun zamo sanadin samar da asibitoci da jami'o'i kai, sannan kuma sun samar da wayewa da abubuwa da yawa waɗanda jiya da an ba malam dama da ya ba da misalai, kuma waɗanda ni wasu lokacin da yake magana ina ganin su a idanuna, domin Allah ya bani iko na halarci waɗannan wurare. Bayan haka, jiya an yi ta bayani akan abin da ya shafi waƙafi, kuma shi malam ya ce kusan kowa ya san wannan. Shi kuma MC ya ce wai menene waƙafi, a ƙara masa bayanin waƙafi. To ɗan abun da nake da shi a cikin wannan, ya duba cewa akwai wasu gidaje guda biyar. Na farko ya yi magana menene waƙafi a larabce. Na biyu ya yi magana menene waƙafi akan istilahi. Sannan kuma na uku ya ƙara bayani cewa shi waƙafi wato wani abu ne wanda za ka cire, kamar yadda shi Profesa Aliyu ya faɗa, ka cire mallaka daga kanka ka bashe ta ga mallakar Ubangiji. Sannan shi wannan waƙafi an kai shi ba a reverse, abinda Turawa ke ce ma perpetual, kuma abinda Turawa ke ce ma irrevocable, sannan abinda kuma Turawa ga harshen Turanci suke ce ma inalienable. Ba a hurhurawa, sai dai ƙa'idar istibdali waɗanda su mallamai suka sani. Yanzu misali, mutum ne ya waƙafin wannan kyamara, ya ce na yi waƙafin wannan kyamara ga Annur. To sai ya zan kyamara a waye gari sai a taho da wani version na kyamara wanda ya ga kyamara ba da buƙatar da ake so. To ana iya canza wannan kyamara a sai can wadda za ta ba da irin abin da aka so, shi ake ce ma istibdal. Kamar gida ne yanzu mutum ya ce ya ba da gida a Kubuwa, sai a samu wani nan gida wanda wancan gidan na Kubuwa kila kaɗan ɗaya za a ƙara, ko kuma ya ce in ma an ka saye ya bayar kila a nan opposite Annur ko kuma Ahmadu Bello. To kaga sai a canza wancan a ba da wannan, ya halatta ka shari'a. To sannan shi wannan waƙafi, ita masaban mu za mu kai can dai tukuna, wato abu ne wanda idan aka kula da shi, to ɓangarorin da muke fama da su jiya shi malam yana magana kan ilimi, to da ilimi ma da lahiya tare suka tahiya game da harkar waƙafi.
A wasu ƙasashe da an ka fito, sannan kuma tare da raya al'umma. Bayan haka, shi waƙafi in an ka yi shi, kana da dama kai da kanka ka kula da shi, amma ka yi rubutu don kakka mutu ya zan ji daɗi, kuma ka sa shi danni. Kana da dama ka unhwana da shi. Shi a bambanci ne da zakka. Zakka baka cinta, yawwa, amma waƙafi kana iya unhwana da shi. Yanzu kana yin waƙafin masallacin Annur, ka to ciki a yi sallah, ka yi itikafi ciki, ka unhwana da shi. Amma ga zakka ko da ɗaya mina na yi bai yiwa. Sannan shi waƙafin nan in ka yi shi don Allah ɗaya aka yi ne, amma kana iya kafa abin da aka ce ma wato mutawalli ko kuma shi nazir na shi wannan na waƙafi, ko kuma ga yanzu kamar da aka ce kamar nan ICICE committee ko board wanda an ka miƙa ma wannan abu, to su suka zama masu kula da shi. Sannan kuma ana iya ba da waƙafin ka ce to ok, za mu kai can. Shi dai waƙafi an kai shi kuma don Allah ɗaya aka yi ne, ba don kowa ba. Sannan shi wannan waƙafi za a ajiye shi in an ga dama, in mai kawo kuɗi ne yana aiki ana samun kuɗi, amma kuɗin shi ana iya amfani da su a ciyar ko a shayar ko a yi wani taimako. Yanzu wani zai ce maka ni zan ciyar da mutane waƙafi. A'a, za ka dai ba su sadaka. Amma kana iya cewa ga wurin banɗaki na yi banɗaki, duk kuɗin da aka samu wajen kula da banɗakin nan to a ciyar da maraye ko a ba ɗan makaranta kuɗi domin ya je makaranta ko a sai mai uniform, to wannan waƙafi na kai. Bayan haka shi waƙafi ko kuma in an ce auƙaf ana nuhi da yawa. In an ce waƙafi, Hausa ma dai ta riga ta koma waƙafi, da an ce waƙafi to da Hausa da Larabcin kusan ba su da wani dogon bambanci. To shine ake cewa haƙiƙa waƙafi na da muhimmanci wajen kula da ilimin al'umma, kuma tana kawo ci gaban al'umma, sannan kuma tana kawo zaman lahiya da daidaito cikin al'umma. Ba mai ba Allah bai bashi ba, ba a taɓa samu wanda ba Allah bai bashi ba. To saboda haka shi waƙafi duk cikin sadakokin da kake yi, sadakar waƙafi ta fi kowace ci gaba da ko bayan ka mutu. Yanzu da za ka shuka icce, mu Hausa Sokoto icce muka ce, ko kana kuma ga sunan sai su ce bishiya. To in ka dasa shi wannan ko a gefen hanya ne ko a ina ne, tsuntsu in ya hau ya yi lilo ko ya huta ko ya ci ko ya sha ko ƙwaro, Allah zai baka lada duk inda kake, ko kana duniya ko kana lahira. To saboda haka shi me yasa ake yin waƙafi? Ana yin waƙafi ne kawai saboda Allah ya ce a yi. Malamai sukan kawo ayar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun daga cikin dalilin abin da ke shajja'a mutane a waƙafi. Ni kuma ɗan mai kullum lasfikan masu wa'azi a Sokoto nike ce a ƙara da ko a tunanina, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Don shi waƙafin nan in ka yi deposit na kai lahira, wanda kana can kana amsa alert kullum. Kaga yanzu nan duk wanda ka aiki da ya dan duba wata yayi kallo ɗaya shi ke shiga, dan wani abu ya shigo, da ya ga alaƙiƙiƙil sai ya duba, dama buƙata ta biya. To in mutum yayi waƙafi yana lahira yana amsa alert, yana la wani ma alert ɗinai wadda ka san an kaje ga kwamfutar banki wadda ke ɗauka, to wani in kai waƙafi kana cikin kabarinka haka kawai zai ci gaba. Saboda mi abinda kai kila kayi gada ko kayi titi ko ka dasa bishiya, to yana yiwa bishiyar gada ka dasa kana mamaki wannan bishiyar duk sanda wani ƙwaro ya shiga ko ya ci ko ya hau ko wani zauna ƙarƙashi ya sha inuwa ko aka karya aka yi aswaki, Allah zai baka lada. Amma sharaɗi kai da halal kuma kai don Allah ɗai, kakka bari riya ta shigo. Saboda haka shi auqaf ko kuma irin waɗannan al'amura na zakka da waƙafi, wato abubuwa ne waɗanda in aka kula da su babu shakka za su kawo mu al'umma ci gaba da mai ɗorewa, za su gyara matsalolinmu na ilimi, za su kawo ma gwamnati da al'umma sauƙin rayuwa.
Daga cikin abin da nake son ku sani dalilin waƙafi shine akwai abin da ya shafi maƙasidin shari'a. A cikin waƙafi ana samun wato hifzuddin, ana samun abin da ya shafi hifzun nafs, ana samun abin da ya samu na hifzul ird, sannan ana samun abin da ya shafi hifzul mal. To sannan ana iya samun wato abin da ya shafi wato hifzul aql. To a cikin waƙafi ana samun wannan, kamar da in lokaci ya ba da dama bi iznillahi za mu kai gare shi a cikin wannan tattaunawa tamu ta yau. Saboda ka 'yan uwa, a wannan abun zan bar shi hannunku insha Allah don waɗanda ke son su duba, amma ku duba ku gani, shin shi waƙafi ya kasu kashi nawa, kuma suwa suwa ke unhwani da waƙafi? To a saurara aji. Akwai waƙafin sadaka, wanda yake shi abin da ka yi waƙafi, ka ce na yi waƙafin wannan mota, in ta tara kuɗi, to kuɗin nan a ciyar da masu azumi. Kullum ran Alhamis a zo masallaci, waɗanda suke azumi a ba su buɗin baki. Ko na yi wannan waƙafi, duk kuɗin da aka samu na haya wannan gidan a je a ci da iyayen marayu, a tara a kira iyayen marayu a ba su abinci. Akwai family waƙaf, wanda yake zaka wa iyalinka, kamar yadda malam ya faɗa, ya ce shi ma a garinsu a can gida Kano sun yi nasu na gida. To akwai wanda ake wa ɗiyanka waƙafi, sannan kuma ya ci gaba da na sauran al'umma. Kana ya cewa ni na yi waƙafin wannan shago ɗaya ko biyar, kuma matsawar akwai zuri'ata daga ɗana da jikana da kama kunnena, amma daga gare shi to duk abin da an ka samu a raba mu sauran al'umma. Sannan kana iya yin wanda aka ce ma mixed wakaf. Mixed wakaf, to shi na yi bayani yanzu, a yi haƙuri. Na farko wanda mutum zai wa iyalin shi, shi ce ni na kafa wannan shago ko na kafa wannan gida, a bashe shi haya, duk kuɗin da an ka samu in dai zuri'a ta ce, zuri'ar Mallan Ibrahim ko Mallan Yakubu ko wani, a ci gaba da biya musu kuɗin makaranta, a ci gaba da ba su abincin da za su ci, wanda bai rago layya a sai mai, haka dai, amma iyalinka, zuri'arka. To akwai wanda ke cewa a wa zuri'ata, shine na uku. Gashi don zuri'ata ce, amma in zuri'ata ta kai ga kama kunne, ina fata Hausa ta daina ganuwa, 'yan Kano da ya ba su gane ga Hausa yau ba. To in aka je ga shi kama kunne, ka ce to daga nan duk abin da an ka samu a haɗa da al'umma da zuri'ata da wanda ba zuri'ata ba. To sannan akwai special waƙaf. Shi ko wannan irin waƙafi, kamar mutum zai ce ni na yi waƙafi amma na dabbar da bata da hankali. Kila na ba wasu mamaki. Mutum ya ce ni na yi waƙafi, amma wannan waƙafin nawa kuɗi na za a kashe su kawai ga dabbar da bata da hankali, a yi mata allura, a kula da ita, a bata abinci. Ko ba kusa na yi ba? Yawa dabba is not advanced. Idan ka yi googling duk duniya wanda ya kowa samun abin da aka ce ma waƙafi ko kuma ake ce ma endowment ɓangaren Turawa, ita ce musa. Musa, kyanwa. Mage, kaji kukanawa su mage. Mage ta fi kowa cin albarkar waƙafi duniya na Turawa. Wanda ya mata na biyu, kare. Kare. Saboda haka wannan waƙafi da kuke gani, kai ko Turawa da kun ga suna tahiya sama, waƙafi na ka taya da su kamar alibja, suna ɓarna, amma Allah ya ƙyale su. To sadaka ɗaya ta kai haka, ci da mutum ɗaya ya kai haka, kana ɓarna Allah shi ƙyale ka tukuna. Amma in ba wannan ba, to abin nan inna baɗasha rabbika la shadid. Don haka jama'a, wallahi ciyarwa da kuka gani ba abun da ya kai ta, da yake maudu'in ba na infaq ba ne. Wallahi wannan abun da ake kira zuwa gare shi, da muna da tunani, wallahi kullum sai mun yi waƙafi. Saboda shi waƙafin shi zai raya al'umma. Za a wayi gari babu mai buƙata, in ma yana da buƙata ɗan kaɗan ce, an wa kowa magani. Wai su communist Ɗabi'a waƙafi ta sun ka ɗauko sai suka maishe shi communism. Su ba don da sun kasa harkar dole ba. Ni nan kun gani na zauna Isra'ila, na zauna wani wuri da ake ce ma Kibbutz Shefayim, wanda duk ya zo training cikin ku ya san da wannan. So in ka zauna ka ga rayuwarsu, za ka yi waya aka to missa ko ba za su so juna ba, missa ba za su riƙe juna ba, missa ba za su zama strong ba. To aje a duba a gani. To don haka akwai specific waƙafi. Ko mutum ya ce ni na yi waƙafi, amma kuɗi na in aka samu a wannan mall ko a wannan bishiya kawai za a kula da masu kansa. To wannan shi ake ce ma special. Haka mutu kuma ba a canzawa. Shi waƙafi in ka yi shi kowa bai iya canza shi duniya sai ta naɗi. Sannan duk da gwamnati ka son waƙafi, shi yasa yanzu kaga masallacin nan na Annur, idan wanda suka yi shi ba su yi mai takardar waƙafi ba, to gwamnati na iya cewa wata rana ina son wannan masallaci bayan 99 years. Amma idan waƙafi ne, to babu wata doka duniya wadda ka iya amsa waƙafi, sai dai inda ƙarfi za ta amsa. Babu. Amma gwamnati na iya amsa, amma kusa abin da zai faru, za ta yi istibdali ne. Yanzu in kana da gona, in an ka zo gonarka an ka aune ta, sai a ce bari a baka compensation, sai a lisa compensation, a yi ƙarya a ce kana da bishiya kaza, kana da kaza, kana da kaza, sai a ɗan samu yan kuɗin da an ka baka. To in waƙafi na bai yiwa, sai da a ce nawa gonar ga take, sai a ce gonar nan naira miliyan 3 take. To ba a amsa wani abu ƙasa ga miliyan 3 daga gwamnati. Saboda mi? Wannan ƙasar waƙafi ta. In gwamnati ta ce ita adda ƙasa, to Allah shi adda gwamnati, kuma shi adda ƙasa, kuma shi adda duniya. Yawwa. To sai abin da ya shafi nau'ukan waƙafi. Akwai waƙafin da ake ce ma immovable, wato waƙafin da yana nan wanda yake kamar masallacin ga, kamar makabarta, kamar aka gina asibiti. Sannan akwai waƙafin da ake ce ma wato mai tahiya. Ana yi waƙafin mashin, ana yi waƙafin equipment, ana yi waƙafin doki, ana yi waƙafin sa ko saniya tana jan amalanke, ana yi waƙafinta, ana yi waƙafin amalanke, ana yi waƙafin wheelbarrow. Don ana yi ka sai wheelbarrow ka aje. Ai masu sayan makara in mun ka mutu a ɗauko mu, ai waƙafi na sun kai a masallaci. To ana iya waƙafin wheelbarrow, ka ce ga wheelbarrow duk wanda ke so, ko shovel misali, ko ka yi waƙafin wuƙan mason, ko ka yi waƙafin kwasa, ko ka yi waƙafin galma, ko ka yi waƙafin hauya, ka ce duk wanda ka son shi noma shi zo ya ɗauka gashi. Ko ga waƙafin tukunya, ga lamba 2, ga lamba 3, ga lamba 4, ga lamba 5, duk wanda zai dafa abinci gida ne shi yi walima ko su yi wani biki, ya zo ya ɗauka ya ga saboda Allah yi. Ana waƙafin ƙarau, ana waƙafin 'yan kunne, ana waƙafin munduwa, ana waƙafin sarƙa, ana waƙafin kayan anganci. Ka ɗinka irin waɗanda tuwahi sai ka aje, ka ce duk wanda zai aure bai da irin wagga riga yana son irinta, ya zo ya ɗauka ya anganci ya mai. Ana na amarya, a yi ta mai irin ɗore-ɗore nan da ƙawa gabas da yamma, kudu da arewa. In amarya na babanta bai da hali, sai su zo su ara. In an ka gama biki sai a naɗe a gyara kuma a maisuwa. Al'umma ta zauna lahiya. Amma yanzu ma wani iya zai ce ka a koma ba da hauya ta aro, kaga haka ne nisso su guda uku sun kaɓace, to daga yau ka a koma. Shi inda ga hankali ma sai ya ce shi nawa na rage, a ce uku na rage, ce bari in ƙaro 10. Wallahi abin da ya kawa kai ne ya fi duk wani abu da ya samu duniya, saboda ya yi deposit. To sannan akwai shared waƙaf, waƙafi wanda da ni da malam sai mu game mu sai abin da zai amfani al'umma. Ana wannan. Sannan akwai waƙafi na cash. To nan na aka samun yan mulahaza tsakanin Malikiya da sauran mazhabobi. Ta yadda da ana iya waƙafin kuɗi. Waƙafin kuɗin nan ana iya haɗa kuɗi a sai wani abu wanda zai amfani al'umma kuma ya ci gaba da zama waƙaf har abada. Amma ba a waƙafin kuɗi haka kawai ka zai ce Abdurrahman, to ga naira 100,000 na baka waƙafi na, a'a, ka dai bashi sadaka. Yawwa. To sannan akwai waƙafin da ake ce ma temporary waƙaf, wato waƙafi na wucin gadi. Akwai kuma wanda a nan da Shafi'i da Hanafi da Hambali ba su yadda da temporary waƙaf ba, amma Maliku ya yadda.
Ga mota ta nan ko ga mashin ɗina nan, a je a yi kabu-kabu da shi shekara ɗaya ko wata ɗaya. Duk kuɗin da an ka samu ka a kawo mini, amma a kai ma masallaci su, ko a kai ma uwan marayi, ko a taimaki marayi a biya mai kuɗin makaranta. In aka cika shekara guda ko wata 6, a dawo min da mashin ɗina. Ya halatta ga Maliku. Na'am, to kaga abin ya yi mana sauƙi. Kuma su mallaman duniya fuqaha yanzu na yanzu, in ka ɗauke su a duniya musulmi, sun yi yarda da wangar ra'ayi na Maliki. To sannan akwai abin da ya shafi waƙuffa na tarihi. A tarihance waƙafi ya taimaka wajen cin muradun al'umma. Waƙafi ya ba da dama wajen bunƙasa ilimi da kiwon lahiya da libraries da kuma sauran infrastructures. Kuma waƙafi babu shakka ya ba da abin da al'umma suke so na wannan zamani, musamman ƙasashen da suka ɗabbaƙar da shi. Shi dai waƙafi wata hanya ce ta samar da abin da za a iya amfani da shi a kula da masallaci, ko a kula da jami'o'i, ko a kula da wasu daga cikin muhimman abin da shahi al'umma. Daga cikin manya-manyan waƙafan masallatai da universities, mallam ya ambace su jiya cikin makala te, ba a kai ba ne da kun gan su rubuci ƙiri-ƙiri. Akwai irin su abin da ya shafi Alƙirawani Mosque wanda ke can Morocco, akwai Azhar wanda ke Cairo, akwai Zaituna wanda yake ƙasar Tunis, sannan kuma kai akwai wanda yake shi kuma a me aka ce mata, Cordoba, Andalusia. To sannan da irin nasu Umayyad da ke Damascus. Kai sannan uwa uba fa masallacin Makka da Madina. Waƙuffa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuma ya isko wanda an kai. Saboda haka ina so in faɗa a ƙiri-ƙiri cewa waƙafi da shi ake samar da makarantu da kwalejoji da institutes da universities a bisa hanyar Allah, kuma su unhwani musulmi da wanda ba musulmi ba. Sannan waƙafi shine wanda ake amfani da shi domin gine-gine, a saman ma 'yan makaranta ɗakunan kwana. Duk abin da mallam ka faɗi jiya shi na nake sake nanatawa. Sannan waƙafi ba na musulmi ɗaya na ba. Waƙafi duk wani wanda ke da buƙata ga abin nan na rayuwa, to ga musulunci an yadda ka yi waƙafi ya unhwana da shi. In an kai gada ba a cewa ga gada musulmi ɗaya ka hawanta, a'a, har kai da kai kana iya hawa. Sannan har shanu, in yanzu ka je Turkey kana iske an yi wurin da bisa wurin da musoshi ka cin abinci. Sannan duk wata dabba wadda ta zama stray, wadda ba ta da mai kula da ita, kama ta aka yi a mutunta ta, a ba ta ci, a ba ta sha. In ban da musulunci wadda wanga gata. Tau. Sannan kuma waɗannan auƙaf ana amfani da su a kula da marasa lahiya kala-kala. History ya yi bayani irin abin da waƙafi ya mallaka. Ba za mu yi wannan magana ba saboda maudu'in namu na ilimi ne, gara mu ba da ƙarfi game da ilimi. Akwai sauran maganganu ina tsallake su ga wannan gabatarwa. Saboda haka dai yana da kyau a sani cewa shi waƙafi ya yi taimako ƙwaran gaske, hatta da 'yan gidan yari ya zama musu gata. Waƙafi an yi amfani da shi wajen nutrition, a sai madara a ba uwayen da 'ya'yansu nononsu ba shi isassu. An yi amfani da waƙafi domin a taimaki matasa su yi aure. Inda muna waƙafin ƙwarai da babu wani baba ne. Kun san baba ne? Ba baba ni ce ba, baba ne. Yawwa, kai ka san baba ne. Mutumin Kano. Yawwa. Wato ga turanci ba a cewa youth wanda ya isa shi aure da yarinya wadda ta isa aure, inda ana waƙafin ƙwarai ba a barin su ba su yi aure ba. Kuma abin da malam ka ta ƙoƙarin shi faɗa jiya, wai mu bature ya nuna mana ka ai aure sai kana da gida mai kyau, kana da mota mai kyau, kana da kaza, kayi kaza, kayi kaza. Ba haka na ake ba. In da bature ya ce ai wannan, sai ya ce to ai zina, sai buɗe lasin ɗin zina. Wallahi malam, in kana da hali yanzu da tsarin kana da yarinya da tabbalaga ta isa aure, aurar da ita.
Idan kana da yaro namiji wanda ya isa aure, a aurar da shi. Ba a hin Allah sani. Bature rayuwa ta daban, tamu daban. Shi ya alamu da zahirin ne min alhayatid duniya, amma game da lahira rafkanannu ne. Ana amfani da waƙafi a sai suga a ba waɗanda ke buƙatar suga domin rayuwarsu ta yi kyau. Kai har gishiri ana amfani a sai waƙafi a ba mutane gishiri don a inganta rayuwarsu. Ana sayan, ko ba san ko gishirin shanu, akwai gishirin shanu ba? To gishirin shanu ma ana iya saye. Sannan kuma ana taimaka ma matasa su yi aure. Sannan ana taimaka ma waɗanda ba shi yawa katutu a biya musu. Don haka ana amfani da su a ɗauki nauyin mahaukata wanda ba su da hankali. Ka je kowane gari namu yanzu arewa, kana iske mahaukata. Wani duk ruwan ga da an kai je zamne ki bai da hankali. Wai amma don mun kasa tara kuɗi mu kai shi asibiti, sai mu dawo muna zagin wani ko muna zagin wasu kanmu. Ba mu tambaye kanmu yanzu. Ai kamar almajirin gana da yaka magana, wani ya ce, "Why do you give birth to children that you cannot afford taking care of?" An sace mai hankali. Amma su sauran yara wanda ba san ma uwarsu ba san ubansu ba, an haife su tasha, tunda ba almajirai na ba, su ba su da laifi ko? Ai almajiri problem ɗi ne ma don shi na ƙarami na, da ya gama zama ƙarami, shi a shoe shiner, shi an mai wankin da guga. Babu almajirin da ya dawo ya zama liability, kuma babu almajirin da shi a Boko Haram, babu almajirin da EndSARS, kuma babu almajirin da bandit. Shi da almajiri bai da gata. Kuma almajiri ya yi tsintar guntun burodi wurin mai shayi da restaurant, sannan ya ce koma makaranta ya riƙa allo ne shi karatu, kunya kata da ni a garinmu. Don ni warina ya san gidanmu akwai kwanon almajiri. Warina ya san gidanmu in an ka hidda abinci kowa na ci ne, kowa ya kawo nashi a ci. Yanzu ko mun mai da abincin mu gidajenmu, mun samu kulli mun ruhe, an yi katon ya an aji kare, an sa wutar lantarki ma, babu ko magana mutum shi kusa. To don ya je yana bara, me lahin shi? Abinci ya son ya ci. Corruption ya sa ba shi da abinci, bai da zaman lahiya ga ƙasa. Yanzu ba a ga laihin waɗanda a corrupt people ba, ake ganin laihin almajirai ga ilimi. Wanne ne ke kula da education wanda teburi ne ba ƙato na ba, mota ta mai kyawu, gida ne mai kyawu, mata ne mai kyawu, ɗiya ne suna karatu makaranta mai tsada, amma shi ka kula da education ɗin da kaje makaranta ta kware babu ruhi, kaje da ɗinta ya canye, babu kayan karatu. Duk makarantunmu kusan sun dawo haka, da firamare da sakandare. Duk ba a yi laifi ba. Nawa gwamnati abba ta kashe ba SUBEB? Nawa abba a kashe ba Ministry of Education da Ministry of Science? Ina kuɗin? Suna gawa. Wanda na ce kuɗin nan ba su yi laifi ba, yaron da ya yawo almajiri da mallamin da ya ɗauko shi don ya sa addini suna yi laifi. Na tambaye ku, duk wanda a ɗan ƙauye nan, akwai ƙauyen da bai da mallami, ko zama ka yi garin babu mallami, kuma in ka zamna cikin yunwa ta kashe ka. To babu mallami, babu abinci, to kasu to su ci kuma namu. Kuma shi almajiri da ya ce bayan Allah sadaka, ka ce ya hankuri, ta ya ta shi kai. Shi ko area boys in ya ce ba ni, kace a'a, ya ce wallahi sai ka bani ko in kace ma gilas yanzu. Hey, shi kenan, ka ba shi dole, area boy. To mu sassabta kan mu tsargi almajirai, tsarguwar ta yawa, Allah ya jaye su ya kawo mana wani bala'i da shi ya shi abin da muka gani. In muna da mu ba su, in ba mu da ba su, mu roƙi Allah shi musu mahita. Ba wanda zai so shiga yaro almajiri ɗan ƙarami da jemu, ba takalmi, riga ta kece, wando ya ɓarke nan, ba mai son hakan. Dole sai kai kuka. Amma kahin ka ce wai uba ne adda laihi, ka tambayi kanka, kai mi an naka role? Sannan su shugabanni mai aikinsu? Kuma dukiyarmu in an raba ba ta isan mu ne? Allah dukiyar da ya ba mu ba ta isan mu ne? Shi malam professor na so shi bayanin shi mai asalin dukiya, wai dukiya ta kata. Don Allah ka ba mu wanga definition in ka zo magana. Shin dukiya ta mutunta? Yau ina son kowa a yi mai bayani masallacin nan, shin dukiya in kana da kuɗi, shin naka na ko nawa na? Mallam, ka ba mu ansa. Don kan yi digressing. Ana amfani da waƙafi A taimaki matafiya da masu da accommodation, irin wanda mutum ya zo ko bai da kuɗi ya zamna ya kwanta ya wucewa ta an yi mai saboda Allah. Ana amfani da waƙafi a gyara hanya, a yi tiles na hanya, a yi interlock, ya halatta. Ana yi amfani da waƙafi a biya albashin limammai da mallamai da masu kiran sallah. To ban san kila kuna Abuja irin Annuru ku adda kuɗin, mu dai can babu ladanin da aka ba ku sisin kwabo, sai dai an ba shi sadaka, amma bai da sunan wai albashi. In ma albashi na, sai a ce ana biyan ladannai kuɗi, ban waɗi, amma sai a bashi 1,500 in yato, ko a bashi 5,000, sai a ce wallahi har da ladannai muka biya. To jama'a, ku duba ku gani. Ana amfani da waƙafi a biya masu karantar da skills da entrepreneurship da crafts da job creation. Ana amfani da waƙafi a sai kwanoni da plates da spoon saboda a ba waɗanda ba su da hali, musamman amari. Ana amfani da waƙafi a samu ruwa na sha, a ba da ruwan sha ko'ina, da na borehole da na tukunya da na wannan. Shi yasa in ka je can, mutanen mu ko da muka tashi, zaka iske kana tafiya sai ka ga daji an ɗauki kasko an sa ga icce inda guha take, an zuba ruwa. Kuma yanzu haka mutum na tafiya sai ya ga yanzu zamanin ga an samu kwalbar pure water, an yanke, an cika ta da ruwa, an sa ta ga icce, an tsare ita, tsuntsayen da annan za su sha. Wannan waƙafi na. To ko ba kowa bai iya waƙafi na, cinci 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 empty kwalba ta pure, ta me aka ce mata, ruwan nan na ragole, bottle water, ka yanke ta, ka samu ƴan kusa ka buga ga wani icce, ka cika ta da ruwa, ka yi waƙafi. Kar ka ce baka iya komi. Allah bai bakka ba, ya baka lahiya, baka rayuwa, kana da abin da kaka iya yi. To saboda haka yanzu dai shi al'amarin da ya shafi abin nan ilimi, ana iya amfani da waƙafi wajen biyan scholarship, malam ya faɗa jiya. Ana amfani da waƙafi a yi universities, a yi kwalejoji, a yi hostels, a yi research centers, a yi libraries, a kuma yi wurin karantar da mallamai. Ba NUT ɗaya za a bari da wannan ba. Na so a ce a bangon nan ana iya nuna wannan takardar da nake da ita, tun da tun ɗazu na bashe ta. Na so ku duba ku ga waƙafin duniya, su wani waƙafi ne guda 10 da sun kai kowane waƙafi. To ku duba ku gani. Ka je, ina ganin na wuce nan. Je ka, je ka, je ka, je ka, je ka, je ka. To tsaya nan. Ku duba ku gani endowment na duniya. A lokacin da muka yi wannan research, ba a wuce wata yanzu 3 ba ko 4. Wannan A Single Peak Advisors, North America suke, su sun kai kowa asset na waƙafi a duniya da 124 billion US dollars. Na biyunsu Japan Science and Technology Agency, waƙafi ne, suna da 80 billion 700 million US dollars. Sannan a Stanford University suna da 75 billion. Sannan wagga Harvard ita ta huɗu, Harvard Management Company mai Harvard University, su adda 72 billion. Wannan kamfani shine wakafin da ka kula da Harvard. Gashi can, kai googling ka gani. Yale University suna da 56 billion. Sai Princeton University suna da 44 billion. Sai Massachusetts ce mata University suna da 42 billion. Ku duba kowane sun yi kanwani na wakafi. Sannan Duke University suke da 30 billion. Har mun ka zo ga Columbia University, ita ke da 24 billion. Duk wannan wakafi na. Next, wannan tana cikin wata ɗan ɗauko mana fansa, domin waɗancan guda 10 da muka sa gaba ɗayansu in ban da Japan duk North America suke. To sai wannan university, Bilkent University, ita kuma Lokaci yayi ko? Bilkent University tana da asset ɗin da ya kai 300 million US dollars dama dama. Sannan ga Al-Bukhari nan, ku duba Al-Bukhari International University da ke Malaysia. Ita ta yi magana jiya, Dr. Aliyu yake magana jiya. In ka je wannan university, abin shawa ce. Komi na tafari na, komi na tafari na, ba wani abin banda kwalta, ba abin da baki cikin makaranta. So shi ma Allah ya kaddare an ɗebe mana takaici wannan ɓangare. Amma dai munan Najeriya ko Afirka, duk da waɗanga manya-manyan universities kamar waɗanda suka shafi Azhar University, to ba su kai can ba. A je gaba, akwai, tun da lokaci ya zo ko, kun ga wannan hostel ne. Wata ƙungiya ce wadda ake ce Yamaha Wakfi a Toke suke. Su aikin su kawai su yi waƙafin hostels ga 'yan makaranta domin su shiga su kwanta, kuma har su ba su abinci, su gama karatunsu an sallame su. Saboda haka ina son in kai ƙarshe da cewa tunda lokacin sallah ya ƙurato, babu shakka aka yi amfani da waƙafi za a samu ci gaban al'umma da kuma ɗorewar zaman lahiya cikin al'umma da kuma ilimi wanda ya kamata mu ƙarfafa a yanzu. Babu al'ummar da za ta ci gaba babu ilimi. Yau wannan technology da aka magana ya zama wajibi mu yi investing a cikin shi. Idan ba mu yi ba, za a bar mu baya. Kuma rayuwar yanzu waƙafi kala-kala ne, wanda babu lokacin zai bayanin shi. Akwai har wanda aka yi zo da blockchain technology da malam yake magana, wanda yake research a kansa yanzu, da kuma sauran hanyoyi da za a iya haɗawa a yi waƙafi domin al'umma ta samu sa'ida. Na ɗaya dai a samu yadda Allah, na biyu a samu walwale matsalolin da sun ka haddabe mu, na uku a samu zaman lahiya, na huɗu a samu bunƙasar tattalin arziki, don Allah zai sa albarka cikin shi. Komi kai in bai da albarka da gyara, amma in Allah ya sa albarka abu ko kaɗan na, sai ka ga unhwanin shi ya unhwana gare ka, ya unhwana ga wani duniya da lahira. Ina ba ku haƙuri, na yi sauri na manganu, kuma kila na yi hausar da kowa dai na ganewa in ba abokina ba da sauran 'yan uwa mutanen Kano. Ina fata Ubangiji Allah shi mana jagora, kuma Allah shi sa mu cika da imani, kuma ya shiryar da mu baki ɗaya. Kuma na ƙara jinjina gare ku 'yan uwa da ke wannan masallaci na Annur, kuma yadda kuke ayyukan na naku yayi, ku ƙara, ku ƙara, ku ƙara, kuma ai ta roƙo Allah ya tsare mu daga sharrin shaiɗan. Ayyukan ga da aka ɗauko, Allah ka sa a gama su cikin nasara, kuma Allah shi buɗi na alkhairi a cikin shi. Masu hannu ciki da ƙarami da babba, Allah ya sani, Allah ya biya kowa, shi ba ku ladan wannan aiki. Da mu da ku duka, Allah ya sa aljanna ce makoman mu bi gairi hisab. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.